Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki, littafi na biyu, kashi na 20. Wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Nishadi TV Channel. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ta dubi Dahe da ya shigo da goro mai yawa, ya kuma tabbatar mata da aure ya ɗauro bisa sadakin kuɗi masu yawa. Ta sauke ajiyar zuciya, yanzu fa ita ɗin matar sarki ce ko? Zabba'u ta daɗaɗa mata doka a cinya. Me abin ajiyar zuciya Abida? Ta ce, bari kawai Zabba'u, ina tunani ne kawai, wani ɗin matar sarki ce. Tashi ma za ki yi daga Abida ki koma gimbiya Abida. Ta ce haka ne fa. Suka yi dariya su duka. Sai dai fa ni Allah ya sani tsoron kishiya nake. Zabau ta saurin amshewa da cewa ga matan gidan sarauta da kasaita da jin kai, musamman idan aka ga kai ɗin ba kowa ba ne, ai sori ɗinka. Abida ta kaɗo matuƙa, gaya mata uku shigar su gaya mata ga mata uku shigar su ba sauƙi ba ne, bari a gidan sarauta. Ta ce karki damu Abida, kowace mace da irin isarta a wajen mijinta, sai ki san yadda za ki yi ki ka samu mijinki a hannunki, duk wannan abin zai zo miki da sauƙi. Amma idan mace ta san kanta to mijinta baya wuyar samuwa, musamman ke da yake kuna yi da Malam Dabo. Abida ta ajiyar zuciya, kin kwasan ya ban wani taimako har na soma ganin nasara. Kin san ma abin da ya ce? Ta ce a'a, sai kin faɗa. Ta ce wai so na yake har yana faɗar ai so ba ƙarya ba. Zabau ta murmushi, in dai malaman tsibbin nan ne haka suke da shegen san mata da yawa. Su ma idan suka furta suna son mata to sai sun same su. Ni kam dai ba zai samu ba, ba zai same ni ba, tunda a yau sai gidan sarauta zan kwana, zan huta da cizon sauran nan. Suka yi dariya ita da Zabba'u, inda Maryam ta shigo aka yi ta yin shagalin biki. Kaya na kece raini Abida ta yi ta sakawa, ta saka wannan tafi da wancan, abincin ma a cin mai kyau da nama kala biyu, ga na shanu ga na kaji, inda dare ya kawo kai ta soma shirin tafiya gidan miji. Mahaifiyarta ta kira ta ta iso ɗakinta ta zuba mata ido kafin ta soma magana. Da farko dai zan ce da ke ki tsoraci Allah dukkanin wani abu da zaki yi. Aure kalmar shi tana nufin bauta, ita kuwa bautar Allah ba a yin ta sai da juriya da haƙuri. Abu ɗaya ta kasance da ke shine ki duba Allah, komai zaki yi ki duba Allah, ki zauna da mutumin nan domin Allah. Haka ma matan da zaki iske da su, ki zauna da su domin Allah. Bana son wani shirme. Kuma ki masu biyayya. Idan kika yi haka, shakka babu za ki zauna lafiya. Idan kuwa kin biye wa sakar zuci to kin ce ɗin ma na faɗa miki albarka ba za ta bibiye ki ba ke da aurenki. Amma kuma idan kika riƙe waɗannan abubuwan albarka za ta bibiye ki. Sai ta ji idan ta ya ruwa ta ce na gode inna, yi min addu'a da fatan alkhairi, zan tafi. Ta ce to Allah ya baki haƙuri da juriya. Haƙuri shine jimlar aure. Da haka aka ɗauko Abida aka nufo gidan sarauta da ita. Tana tsaye bakin tagar ɗakinta wadda aka za ka iya hango sashi-sashi na gidan sarautar. Manufarta ta tsaya a bakin tagar shine don ta hango kalar mutanen da za su ka amaryar sarki. Ta zakuta da kalar su, shin 'ya'yan iko ne ko kuma na malamin shehu ne irin ɗiyar bafade. Allah ya yi ta mace mai matsiyacin kishi. Cikin rashin sa'a Alawiya ta zo girmawa da nufin isa sashen mai martaba, kasancewar ranar ta ce carab idan su ya gamu a take kuma ta saso manufarta. Falmata ta kare mata kallo tare da bushewa ta dariya kafin ta jiyo Arashi. Arashi inda ya aikin kaza ta yi tono ne, tana gab da tono wukar yanka ta. Ta yi gaba tana murmushi. Kalaman nata sun shige Falmata matuƙa har ta yarda da batun na Alawiya. Tana shirin sakin labulen ne ta jiyo ƙugin motoci wanda suka taho da wata Wanda ya taho da wata yamutsawa da 'ya'yan cikinta suka yi saboda ƙarfin hali, sai ta gyara tsayuwa tana ƙare motocin kallo. Da yawan motocin na masarautu ne, har ma da wadda mai martaba ke shiga, wato mai gudun jirgin sama. Ta kura motar ido inda ta ga amarya ta fito, kayan jikinta take dubawa. Babu ƙarya ta yado na ta sa da sutura take cire ni. 'Yar gidan iko ce. Tana kallon suka ɗora a sashen da ya zamo na amarya. Cikin ta yi wata yamutsawa da ta rasa gane shi kishi ne ke mata sanadi ko ko amarya ce ta firgita ta. Da sauri ta saki labule ta nufi ban ɗaki kai su kishi manya. Washe gari aka yi walima, taro ya watse bisa kyautatawar Sarki Abdulrahman, kowa ya tafi da kyauta ta girgiza zuciya. Tana zaune bisa gadon da ya gaji da haɗuwa. Zabau da Maryam har ma da Bintoto, jakadiya ta iso da kuɗi a wani faranti wanda yake naɗe da ƙyalƙyali ta miƙawa su Zaba'u. Ga abin siyan baki, ku yi haƙuri, ina fatan ban takura muku ba idan na ci, kwa iya tafiya. A'a, babu komai ranke daɗe, Bintoto ta faɗa. Suka miƙe suna yi wa Abida ban kwana, suka fito tare da jakadiya. Minti kaɗan jakadiya ta sake shigowa da wasu barori kusan su 10, biyar daga ciki suna ɗauke da manyan farantai wanda suke naɗe. Jakadiya ta zube a gaban Abida da ke lulluɓe da mayafi. Allah ya baki nasara, ga kayan siyan baki nan da mai martaba ya ce a yi miki sannu da gajiya, ga kuma barori nan su 10 waɗanda za su dinga miki hidima. Idan kuma ba su ishe ki ba, to a ƙaro miki da wasu 10. Tamkar Abida ba za ta tanka ba kafin ta ci. A faɗa mai martaba na amsa, ina godiya. Barori 10 kuma sun yi min kaɗan, a ƙaro min wasu 10. Da sauri ta amsa ta to zan isar da saƙo yanzun nan. Ba rufe minti 5 ba sai ga wasu barorin su 10 sun bayyana, 20 kenan. Jakadiya ta yi ta shigowa da kayan siyan baki tamkar shago za a buɗe. Abida dai tana rufe a cikin mayafi inda take ta ba wa barorin nan aike da kowace aikin da kowace za ta riƙa mata. A take suka amsa. Da sauri kuma suka bar wajen. Ta yayi lullubin ta shiga buɗe farantan nan. Talo-talo ne bankare wanda aka yi wa gashin albasa da tumatir. Bata tsaya jiran angonta ba, ta dira akan naman nan sai da ta yi kat kafin ta sha madara da lemu. Sai kuma ta buɗe ɗaya farantin, 'ya'yan itatuwa ne dangin su inibi, rumman, tufa da dai sauransu. Babu abin da bata wani abin ma bata san ko sunan shi ba. Su ma sai da ta ci kowanne kafin ta ture gefe ɗaya, shi ma saboda ta ji cikin ta babu waje. Da sauri ta yi gado ta maida rufarta. Jakadiya ta shigo ta sanar da ita ga mai martaba nan shigowa. Fitar jakadiya ya bata damar ƙara fesa turare da sauya kaya irin na gidan iko. Can ta jiyo kwakwazon dogarai suna yi wa sarki kirari kafin ta ji sun yi baya alamar shi ya doso sashen. Takun shi kaɗai ya tabbatar mata da ya shigo ɗakin. Kanta ta sauƙi yana sauke ta dube shi yana zaune akan wani cinto, fuskar shi da murmushi yana kallonta. Ta motsa labbanta ta ce, Allah ya taimaki sarki, ina maka barka da zuwa. Sarki ya amsa da cewa ina godiya amarya. Ana ɗauka tsadar bakin za ta sa sai in kasa siya, duk da dai jakadiya ta siyar min. Ta ce ai wancan na jakadiya sharar fage ne, yanzu ne za ka siyi baki. Ya ce ni na san bakin amarya irinki dole ya yi ɗan karen tsada, don haka zan ba da ko nawa ne matuƙar za a sallama min. To shi kenan, tunda za ka biya komai tsada. Ta jawo farantan kayan 'ya'yan itatuwa ta zube mishi a farantin tangaran, ta turo mishi ta kuma zubo mishi madara. Ya ɗan ci kaɗan ya sha madarar kafin ya umarce ta da ta ɗauro awwala suka gabatar da sallar nafila. Ni ko 'yar gidan iko ko ta na ga an gama sallah sai na yo baya domin na bar su su sirranta. Ya dube ta tare da bushewa da dariya, wai ke Talatu, dala wani irin aure kike shirin yi? Ta ja tsaki, barni kawai Sharifa, ni kaina ban san wani irin aure zan yi ba. Wai na faɗa miki kayan takaicin da aka kawo min a matsayin lefe? Ya ce a'a baki, ta ce a'a baki faɗa min ba.
Akwati 12 ko 24? Ta tambaya da shigantaka ta ja tsaki. Ba na son iskanci tunda kike min iya shege. A ina zan samu akwati 12 ko 24 in ba mashin ɗin kabu-kabun zai siyar ba? Wani irin kabu-kabu? Kar da yake ce min ɗan acaɓa ne. Talatu ta ce, to ya zan yi tunda iyayena sun ba da ni gare shi tamkar sun gaji da ganina. Ta ce tab ɗin. Amma kuwa kin faɗi ba nauyi duk adonki da kwalai sarki ki buge da auren ɗan acaɓa. Haba, na taya ki bakin ciki gaskiya. Yau da ɗan acaɓa ai gara ki auri lakcara ɗin don wannan mai nacin tsiyan. Haba da ya lakcara, ai ni wallahi na zarta ajin shi, tsoho ne fa. Ta ce to dai da ɗan acaɓa ai gara tsohon. Talatu ta ce kin ga Sharifa, mu bar batun nan kawai. Ko ba komai na taɓa son Abdallah tamkar in haɗiye shi. Matsalar shi biyu ce, talauci da matar shi wadda take tafa da tsiya na binta, su ne kaɗai matsalar shi. To in haka ne me zai hana ba za ki buƙaci ya rabu da matar ba? In ya so sai ki sa Daddy ya bashi jari ya yi sana'a, mai yiwuwa ya dawo sharafin shi. Talatu ta zuba mata ido, kin ka shawara yar uwa, haka za a yi. Kishiyar ni, yaushe zan iya kishi da yar talakawa? Haka suka rabu. Talatu ta dawo gida da nufin ta sanar da Daddy abin da Sharifa ta sanar da ita, sai dai kuma ta iske lamarin ya sauya salo saboda Daddy ya dawo da bikin sati mai zuwa. A cewar shi bai ga dalilin da Talatin za ta ce sai an yi hutun makaranta ba. Ta dubi Daddy ta ce yanzu Daddy, nan da Asabar za ka ɗaura min aure? Eh, haka na ce, don ban ga dalilin da za ki zauna min a gida ba alhalin ga mijinki kin samu bokon banza da har tafi aure. Wani ihu ta kurma tare da zundumawa da gudu sai ta yi ɗakin Momi ta faɗa mata abin da Daddy ya faɗa. Ta ce to ni me zan ci? Zuwa yanzu Talatu ya ci a cikin gane mun fi son ki aure fiye da bokon da kike ta runguma. Kai ni dai na shiga uku. Wai dama haka mace take fuskantar ƙalubale a gaban iyayenta idan ta girma ko dai ne ce ba a so. Uwarta ta bi ta da kallo baki buɗe. Ta tashi ta fice daga ɗakin ta rasa tashar kamawa bari abin da ya dace. Ilai kuwa ranar Asabar sai ji ta yi Daddy ya ɗaura aure, saboda haushi da takaici ma ko su Sharifa ba ta sanar da su ba. Da dare Daddy ya kira ƙanan shi biyu mata da ɗamomi ya ba da motar shi don su yi wa Talatu rakiya zuwa gidan mijinta. Idan ta koɗis babu na hawaye saboda bakin ciki ya fi gaban hawaye, ko kuka bata ji bakin ciki ba sai da motar ta faka a ƙofar gidan Abdallah suka shiga ciki. Gidan a tsaftace sosai, kamshin turaren wuta yake tashi. Sadiya ta amsa sallamar su, ko kusa bata zaci cewa amaryar ta ce ta iso ba. A dage Talatu take duban Sadiyar, ta kalle ta ta gano aibinta amma ta rasa inda za ta gano muni ko aibin Sadiyar. Inna Ladiya kanwar babanta ta tsinka da cewa amarya muka kawo, duk da abin ya zo a tashi. A tashi lokaci kaɗan, ina ne ɗakin da za mu saka ta? Sadiya ta dubi Talatu wadda take zaton ita ce amaryar, da sauri ta tashi ta buɗe ɗakin da babu komai a ciki. A share yake, ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa suka shiga ciki. Sai dai Talatu ta ki zama a kan tabarmar, a nufin ba za ta zauna a kai ba saboda kar ta kwashe tsiya. Sai na lafiya suka yi ban kwana suka bar gidan, ita ma Sadiyar bata kuma bi ta kanta ba sai ta yi ta gabanta. Can wajen 9:30 ya shigo ba tare da ya san me ke faruwa ba, ya buƙaci a bashi abinci. Bayan ya yi wanka ta kawo abincin, bayan ya gama ta sanar da shi amarya ta iso. Ya kaɗu da jin abin da ta faɗa, da sauri ya tashi ya isa ɗakin inda ya iske Salatu zaune a ƙasa zaman dirshan. Ta dube shi ta watsar ya isa inda take. Ya kika zauna a ƙasa? Ta ce ai gara ina ƙasan. Kawai zan ƙasar zan kwasa. Ya fahimce ta tsaba ma sai ya basar, amma da kin hau tabarma ai zai fi ko. Ban gani ba, ba zan ji da tsiyar aurenka da ta yi min ba, amma ba zan ga kashi da ruwa in taka ba. Ba zai yiwu na san mutum tafe yake da tsiya ba kawai ya kawo min abu na karɓa. Magana ta shige shi har ya kasa tankawa ya fita abin shi, ta raka shi da rara da tsaki. Haka ta kwanan ido biyu tun da safe da aka zo aka kawo wa Talatu kayan ɗakin ta irin na gidan iko.
Aka jera mata. Haka kuma da safen ne Abdallah ya samu saƙon kiran Inna. Ya rarzaya da sauri, wani abu ya yi ta hajijiya da Sadiya wanda ta rasa gane me abu ɗaya. Ta tsayawa ranta shine kishi, haka ta yi ne ba tare da ta iya bambance wace duniyar take ba. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex.